Madalla masu sauraro, ɓangaren tattaunawa da wannan bawan Allah muka shigo. Na san dai ba za ku manta da shirin da ya gabata ba, wato shiri na 8. Inda wannan bawan Allah dai a ƙarshe dai wannan gari inda ya je ya haɗu da tagomashi daban-daban inda ake kula da shi. Ya baro wannan gari ba tare da yana so ba, domin dai yadda ya ga sun haɗe masa kai. To mun tsaya a gurin da ya ce shi wannan ɗan uwansa, wato ɗan gidan ita wancan mata, ya buɗe kamfani na yin leda ɗin. Kuma sanadiyar wasa da wasu suke masa, ya ce ya tsaya ya kalli yadda ake wannan aiki. Kuma muka tsaya a gurin a shirin da ya gabata, wato shiri na 8 kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na 9. Sai ku kasance tare da ni, Mu'az Musa Ibrahim, Ankul ɗin 'yan dagwai-dagwai. To barka da wannan lokaci, bawan Allah.
To barka dai, Uncle Mu'azu.
To mun tsaya a gurin da ka ce an ce ka tsaya ka ga yadda ake wannan aiki. Me ya faru?
To daga nan sai na fara tsayawa ina koyar yadda ake yi. To shi wanda yake koya min tun farko ma sai ya fara ce min, ka ga wannan aikin ka tsaya ka koya, idan ka koya za ka yi rashin mutuncinka yanda ka ga dama.
Shi mai koya maka?
Eh.
To.
Sai ya zama kamar ma tun farko yana min kuɗi ba gashi ga abubuwan da za ka yi, ka gani shi yanzu ba ma ya aiki fa mana kawai sai Eh, sai
Yake gaya maka. Sai da ɗauko shi kamar temporary.
Eh, wani dai ai yayi aiki a tashi a biya, kuma ka aikin da za a kuɗin da za a bashi, abin da ya ga dama za a bashi. To daga baya ne ma da ya fahimci muna da alaƙa da shi sai Eh, sai ya daina min maganar.
Shi mai wajen.
To shi kenan muka ci gaba ina koya aiki har na koya.
Aiki da injin.
Eh, sai na koya.
Aiki ne da inji.
Eh, injin da kala biyu ne yake ledar.
To.
Ɗaya zai hura, ɗaya zai yanka.
To.
To.
Leda dai wannan farar leda da muke amfani da ita da kuma baƙar leda.
Eh, ita dai.
Eh.
To shi kenan sai na fara koya wanda ake yankawa.
To.
Ana yankawa sai na fara koya. To daga baya sai ya ce me zai hana wanda ake hurawa shi ma na koya.
To.
To.
Shi me bambanci tsakanin wanda ake hura da wanda ba a hura?
Eh, shi yana da bambanci.
Duka farar leda ce ko baƙa?
Duk fara ce.
Eh, amma wata ana hurawa, wata ba a hura.
Nan aka zuba material zai hura shi wani inji daban.
To.
Shi kuma wannan shi zai irga ya lissafa me kaza ce sai ka.
To me bambanci tsakanin wacce aka fura ɗin da kuma wacce ba a hura ba?
Duk ɗaya ce.
To.
Duk kowacce ita an hura ta, duk ledar da gani an hura ta, an yi blowing ɗinta a extruder, shine mayin ɗin hura leda.
To.
Shi kuma cutting shine na yanka.
To.
In aka yi roll a nannaɗe haka a wancan mashin ɗin, ya ɗauko shi a ɗora a wannan mashin ɗin.
Eh.
Shi kuma sai ya yanka.
Sai ya yanka.
Eh.
To.
To daga baya na
Duk wayannan ledojin da muke gani muke amfani da shi, ka ce duk wataƙila akwai na kamfaninku wanda kuke yi.
Gaskiya za ta iya yiwuwa.
Eh.
To daga haka sai na koyi wannan ma.
To.
To.
Sai ya zama duk ka iya kala biyu.
Eh, to na iya duka, kowanne na iya.
To.
To sai daga baya kuma sai bai ce min a ci gaba da, bai ce min na dawo shago container na ci gaba da sayar da leda ba.
To.
Duba da shi wannan aikin yana da wahala.
Shi wannan aiki da inji ɗin yana da wahala.
Eh. Eh.
Kafin ma ka iya ƙila.
Eh. To daga Wahala, ko ka iya ma aiki yana da wahala, tunda in ka je a tsaye za ka wuni kuma ka yi nan ka taɓa wannan ka kama wancan ka yi wannan ba.
Wahala, amma me wahalarsa? Injina ɗin.
Eh.
To.
Haka. To muna haka sai ina dai ta tunane tunane. Tunane to dama dai akwai tunane tunanen na baya a ya riga ya zame min kamar jiki.
Wannan tunanin ina matsala za ta fito.
Yau ba ma ba tunanin ina matsala ba, kawai yawan tunani haka. Da ko damuwa ne ko yawan tunani haka. To sai akwai wani wanda ya ɗauko shi, gaskiya Kiristan ne ba musulmi ba ne. Ya ɗauko shi yake mai aikin.
Bayan waɗancan sun daina zuwa?
Eh, suna bayan sun daina zuwa.
Eh, kuma kai ma a lokacin ka riga ka koya.
Eh, na koya. To muke Tare, eh, kamar muke yi tare da wancan.
Sai ya kuke yi tare? Amma shi ne shugabanka tun da ƙila ya fi ka iya.
Eh, har ma yana nuna min wasu abubuwa.
To.
To sai daga baya ya kira ni ina gefe haka wataran ya ce min na dama ina so ne ma wata magana ya ce.
Shi wa kenan?
Shi wannan kiristan.
Eh.
Sai ya ce me ya faru? Sai na ce mai.
Ka tambaye shi me ya faru?
Eh, ya tambaye ni me ya faru.
Saboda mu yi gwari-gwari.
Shi ya tambaye ni.
Me ya faru?
Eh, sai na ce me ka gani?
Wani abu ya gani
Ya ce ai to ya ga kamar aikin nan da nake yi ba na so. Kuma kamar dai ina cikin wani damuwa.
Eh.
Sai na ce a ni fa ba wani abun da ya ce shi fa ba yau yake tare da mutane ba kuma science ya karanta. Waye waye dai nuna min da lalle lalle akwai wani abu. Sai na ce mai eh gaskiya babban dalili na tunanin da nake yi asali ya ce in zo ni in koya aiki ne kafin zan koma ci gaba da sai da rediyo. To sai na ga har yanzu bai ce min koma ba. To shine da.
Amma kai a nan da kake aikin ba biyan ka yake ba?
Eh, biya na yake.
To amma kuma kai ka fi son, duk da ka ce akwai wahala, ka fi son can zaman sauƙi kenan.
Eh, gaskiya kuma duk da haka ma ai a lokacin da na yi wannan abun ba ajiye na an ce yau ma'aikaci ne za ana biya na kaza ba. Kawai da yau wataran zai ban wataran ba zai Yauwa, eh, kaga.
Ba zai baka ba. Amma shi wancan kuma ana biyan sa ko da yaushe.
Eh.
To.
To da aka yi haka sai ya ce sai da aka yi haka ya ce min ka san shawarar da zan baka? Ya ce a ya ce wannan aikin duk yanda za a yi ka mai da hankali ka koya.
To.
Zai ma amfani gaba kaza kaza ya dai ban shawarwari da yawa. To daga nan na saki jikina na ci gaba da aikina.
Kake aiki?
Eh.
To.
To ana haka lokacin ma aikin ina ga yau in na je gida na kwana gobe zan dawo kamfanin zan kwana in wuni.
To.
Ko kuma sai ana haka sai ta kai kawai ina kwana biyu uku haka a kamfanin.
Baka je gida ba ma.
Eh.
Kana har kwana a nan kake?
Eh, dama aikin morning and night ake. To zan yi morning, zan yi night. Wani lokacin zai ce in je gida, wani lokacin.
Shi wannan Kiristan?
Eh. A'a, ba shi ba shi.
Shi mai waje.
Eh, shi yayan namu.
Wanda kuma ɗan uwa ne yaya.
Eh, yaya ne a gona. Shi zai ce in je gida, to in na ce in je gida zan dawo. To ana haka sai daga baya sai ya min salary. To a lokacin ana biyan salary 30,000.
To.
Sai min salary ne 15,000.
15,000.
Eh. To amma a lokacin ni ba kamar magana abinci ba ni da matsala da abinci shine abin da ya fi damuna. Ba damuwa ta da kuɗin ba. Kuɗin bai dame ni ba. Ina aikin. Ko abin da yake ban 15,000 ɗin suna isa ta uzurina.
Kan suna isa ka.
Eh, dan ana iya ban 15,000 ɗin a lokaci ɗaya ma an ɗau kuɗin 15,000 ɗin na yi wa ɗan uwana wani abu a ciki da shi gaba ɗaya.
Wani ɗan uwan naka?
Gaba ko wannan yayar tawa mace.
Wannan yayarka wacce ka taɓa zama a wajenta?
Eh, to da yake a lokacin ta yi 'ya'ya da sallah daga ita 'ya'yanta ni nake musu ɗinkin sallah.
To a lokacin da ka fara ɗan samun kuɗi.
Eh, kuma sannan wannan in ta haihu wani sabulun da ake wa yaro jinjiri wanka da yajin da ake daka da kayan da za ta sa ran sunan duk ni nake sai mata.
Kai kake yi tunda kai ma ka ɗan fara nema.
Eh. Eh.
To baka manta da su ba.
Eh.
Haka.
Duk ni nake mata. Sai ya zama ko in kuɗi ne ko adashi ma na yi zan iya ba da, zan iya duk yawan Eh, zan iya bata ko akwai wacce nake bi ma ita ma ina iya mata.
Tura mata gaba ɗaya.
Sannan akwai namijin nan shi ma ina iya mai.
Wannan babban wanda ka zauna lokacin ma yana da mata.
Eh. Eh.
To sai ya zama dai kai a nan ka zame masa kaman uba.
Eh.
Kaka kai ne ƙarami ƙarami. Kai ne ɗan auta ko?
Gaskiya abin da shi yake faɗa ni ne ƙarami a cikinsu banda da 'ya'yan waccan matar.
Eh, sai ya zama ɗan abin da kake samu ka zame masu tamkar uba.
Eh, gaskiya. Sai ya zama Eh, gaskiya shi ma abin da yake faɗa kenan.
Shi ma babban ka ce haka yake faɗa. Eh.
Sannan su ma yaran nan.
Kuma duk a 15,000.
Eh.
Duk da dai ka ce in kai ma adashi.
Eh, ina yin adashi ina waya kuma sannan ba damuwa a lokacin ni damuwa ta in na ci abinci ba damuwa ta kuɗin ba. Lokacin ban ma tunanin me ban yi lissafin me zan yi da kuɗi ba.
Ba ma ka sanin me za ka yi da
Ba na lissafin me zan yi da kuɗi gaskiya. Saboda sai dai in ɗinka kaya in sa in wannan in tau in wannan.
Haka.
To ana haka muna zaune dai. Muna zaune tun muna zaune ana aiki. To ina dai a wannan tunanin dai ina yin shi na ta ina matsala za ta fito.
To.
To kawai ana nan wataran abin ne matsala ta yanda matsalar ta fara faruwa sai na fara rashin lafiya.
Eh.
Na fara rashin lafiya, ciwon ciki. Yau ciwon ciki, gobe babu.
Wannan ciwon cikin nan na baya?
Ba shi ba ne, wani ne kuma daban.
Wani irin kuma daban. To.
So na fara ciwon ciki. To ina ciwon cikin nan sai aikin ya zama ba zan iya yin aikin ba. Yau zan yi aikin ba zan iya ba.
Yau za ka yi, gobe ba za ka yi ba.
Iya ba. Dan zai akwai lokacin da in yi da ina aikin dare. Sai ya zama ai dama da aka mun salary an raba mu shifting da mutane. Ana sati morning, sati night. To ina night zai zo ya tadda ni ina aiki ma da daddare. Da daddare zai zo ya tadda ni ina aiki, zai zo wani lokacin 11 ma 12 yana kafin ya tafi.
Na dare.
In ya tafi ya bar ni ina aiki, in ya tafi cikin rashin lafiyan nan ta faru, sai ya dawo ya tadda ba ya aiki ba. To kuma shi ma in ya zo baya tambaya me ya faru.
Haka.
Shi ma faɗa kawai yake yi.
Kai kuma a lokacin watakila bayan ya tafi rashin lafiya ya bugar da kai.
Eh.
Haka.
Shi kuma baya tambayan me ya faru. Da akwai lokacin da muna tare da wannan kiristan ɗin wuta ta ja ni. Wuta ta ja ni, sai shi ya cire ni ma a jikin wutar.
Shi kiristan.
Eh. To gaskiya a lokacin ba na son shi yayan namu, ba na son abin da ran shi zai ɓaci. Duk abin da na san ran shi zai ɓaci zan yi ƙoƙarin na ga ban yi shi ba.
Haka.
Aikin kuma kowanne hali nake ciki in dai zan iya zan yi shi. To a lokacin ma na koma zan ƙara aikin, ya ce kai baka da hankali kai.
Shi wannan kiristan.
Kai mahaukaci ne, ƙarfe 3n dare ne. Ka tafi ka je ka kwanta. Haka dai ba.
Kuma daga kai sai shi.
Daga ni sai shi. Haka dai ba na so na je na kwanta.
Eh, saboda tunaninka kar a zo a gaba a yi wannan aiki ba.
Eh, kai ya zo na gaban aiki bin aikin nan ba faɗa zai yi. To shi kenan sai da safe da ya zo yana zuwa kuwa bai tambaya ba, ya dinga faɗa, ya dinga faɗa. To shi kuma shi ma wannan kiristan ɗin haushi ne ma ya sa bai iya ce mai, ya san ni ba zan ce mai gashi gashi ba. Tun da dama an ba tambaya ta yi ba me ya faru, ba zan iya ce mai gashi gashi ba. A ƙoƙarin na fahimtar da shi zan je in ƙara laifi. To shi yasa ba na Eh, na yi shiru.
Sai kai shiru.
To shi kuma wannan abin da ya haushi.
Kiristan.
Eh.
Sai ya ji haushi.
Haushi ya sa bai iya ce Eh.
Me yasa bai bincike ba zai zo yana.
Haushi bai iya ce mai, ƙarshe wutan ma sai daga baya ma ya samu labarin wutar ta ja ni. Sai da wasu tun da kamfanin da mutane da yawa, sai da wasu suka zo suke min sannu sannu ma daga baya ya sani. Ya san Eh, ga abin da ya faru.
Ga abin da ya faru.
To ana haka muka ci gaba dai da aiki. To wannan rashin lafiya kuma ina yi kaɗan kaɗan, yau a aiki gobe ban yi ba. To akwai wataran ma da na tashi.
Amma kai tunda a lokacin ka fara samun kuɗi, me yasa wannan rashin lafiyan ba kai tunanin ka je asibiti ba? Wancan abubuwan da aka duba a wancan garin yanzu ka isa kai ma kanka kai amfani da kuɗinka.
Ina zuwa asibitin amma ƙarami gaskiya, ba wanda za a iya gane matsalar ba ne. To da aka yi haka muna wataran sai na ci abu, waina ce da miya haka. Waina da mai da mai da soyayya haka. Da na ci.
Waina da ƙuli?
Eh.
To.
Kawai sai cikin ya fara ciwo. Sai na je na yi amai a dare kenan. Shi ma ranar tun 11, to ranar bai zo kamfanin da wuri ya tafi.
To.
Tun 11 shi ma ban yi aikin ba na kwana, shi ma da ya zo ya dinga faɗa, ya dinga faɗa. To akwai wani shi ma yana aiki a kamfanin. Bayan ya tafi yake ce min kai, to wallahi wannan kamfanin ba na yayana ba ko na babana ne, in ni ne kai sai na bar kamfanin. Na ce mai to ai mu tsarin gidan mu haka yake, ko duka na yayi. Ba zan ce ba zan ba abin da zan iya ce mai. To da ya ji haka bai ce komai ba.
Haka.
To ta inda muke muna samu zaman lafiya da su, industry area suna da, ban taɓa ganin guri mai gulmar wannan gurin ba. Saboda lokacin da zo ina aiki, ina haɗa mashina biyu ko uku ma ina aiki.
Kana aiki da su.
Da wannan extruder da mutum ɗaya zai yi, da wannan point wannan cutting ɗin da wani mutum ɗaya zai yi, da wannan punching da wani zai yi, zan iya haɗa duk ni kaɗai na yi mashina uku.
Mashina uku.
In na ɗaga wancan yana aikin shi dama shi ya dai iska ta ragu a ƙara nan zan zo in tsaya ina cutting, in na tara zan zo na yi punching yara suna fakawa.
Haka.
In an zo har magana ake yi. Har magana.
Kana haɗa mashina uku.
Eh.
To.
Dan suna cewa ya samo wani yaro wanda ka san jaki aiki waye waye maganganu dai da yawa. To ni in ka tare ni dama in tsoro ba ma a tura tarata. Saboda ni duk girman mutum ya zo min da wata magana zan faɗa mai mara daɗi a kan shi dai.
Ba ka yadda a kawo maka gulmansa.
Ba na so abin da zai yi wannan ɗinsa. Saboda da aka yi haka muna aka ci gaba da wannan, dan akwai wanda ya zo shi ya same ni. Suna tare da shi abokin yayan namu ne ma. Ya turo wani yana buɗe kamfani, yaron nan ba abin da bai iya ba ya ɗauke shi. Sai ya zo ya same ni. Wai ya zo zai ga kyautar 100,000 zai bani. Lokacin ban san Ba yayansa ba ne turo.
Kamar yayan naka ne ya turo shi? Ba yayanka ne.
Ba ya turo, bai ma san an yi ba, har yanzu ma bai san me ya faru ba.
Ya turo wani can daban kuma abokinsa ne.
Eh.
To.
Ya je ya bar 100,000 kyauta. Ban taɓa riƙe 100,000 ta kaina ba a lokacin. Ya ce wannan 100,000 kyauta ya ban na zo kamfanin shi ne aiki.
Zai mun salary yanda nake so. Na ce mai bai san waye kamfanin wanda nake ba. Ya ce ya sani mana. Na ce ya kan zai baka san yayana ba ne, yayanka ne na sani, amma an ce ai ba uwar kuɗi uban kuɗi da shi ba. Na ce to, na ce ai kar ka ɓata lokacinka akan wannan, ba wai wannan ba, ko ban san shi ba. Ko ban san shi ba ya ɗauko ni ya ɗora ni akan inji ban iya ba na koya. Na ce to wallahi ba zan bar shi ba ko me za ku bani. Sai wancan ya tafi, suke ta mamaki.
An kawo maka kuɗi da kuɗi kuma ɗan abokinsa ne ka ce?
Eh, wancan ba shi ba, wanda ya turo shi daga baya nake sanin wanda ya turo shi abokinsa ne.
To.
Abokin yayan namu ne.
To.
To shi ne na ce.
Ka ci gaba dai da aikin
Eh, na ci gaba da aiki, muna ci gaba da aiki. To nan matsalar rashin lafiyar. Yau gobe ne, yau gobe ne. To gaskiya wannan matsalar muka fara samun matsala. Daga nan dai still da in ya zo shi ba zai Eh, to ya kama zama rashin lafiya wani lokacin kamar ƙarya nake yi ma.
Ba bincike.
Tunda wani lokacin za a barka lafiya a dawo baka da lafiya.
Haka.
To sai na daga nan wata ran sai
Amma ai ne maka tambaya akan ɗan kuɗinka baka fara tunanin ka je asibiti ba?
Eh, yanzu an zo gabar.
To.
Sai wata ran ɗau adashin 60,000. Yana aljihuna.
A wannan lokacin?
Eh, sai Da yawa.
60,000 da yawa fa.
Sai rashin lafiya 60,000 a wannan lokacin 60,000 70 ma ana siyan fili ai.
To, a lokacin?
Eh, duk da dai ba wai shekara mai nisa ba ne sosai.
Eh, ba a wuce shekara kamar nawa ba?
Ba wai sosai ba.
An kai 10?
A bai kai 10 ba gaskiya.
To.
Bai kai 10 ba.
To.
Baya fin 6 ko 7.
To.
To da aka yi haka sai ya ce min sai da kuɗin aljihuna sai rashin lafiya ta same ni ina gida. Sai na tafi asibiti, ina na bar wannan asibitin na tafi babba. Ina zuwa ga matsala ta ga matsala, sai aka ce min ai ga abin da yake damuna.
Me aka ce?
Ciwon hanta.
Subhanallahi. Ciwon hanta.
Ciwon hanta. To da aka ce ciwon hanta, to dama akwai wani ɗan ƙanwar baban mu a nan. Shi ma kamar abokina na mun shaƙu da shi. Na tafi asibitin ma na ce ya biyo ni, ma ya je ya tsaya aka yi duk abin da za a yi da magani da me aka rubuta mana da gida na kwanta.
To.
Bayan na dawo sai jinyar ta ƙaru, jikin ya ƙara rikicewa eh.
Fiye da da.
To akwai ita wacce yayar babanmu da nake gidanta, akwai 'ya'yanta mata guda biyu. Sai suka ƙara ɗauka ta suka kai ni asibitin. Da suka ƙara ɗauka ta suka kai ni asibiti aka ƙara tabbatar da eh ga matsalar da take damuna fa, aka ban magani.
Ciwon hanta.
Eh, ga abin da zan ci, ga abin da ba zan ci ba.
Kiyaye.
Eh. Shikenan sai na dawo gida. Da na dawo gida na dawo shi wannan maganin ma direct waya suka mai ya tura masu kuɗi, shi wannan yayan namu suka siya.
Haka.
Wanda na je dai ni na siya amma wannan su suka siya. To ina zaune da na zauna ina gida kwana ɗaya kwana biyu na yi sati ɗaya ina ɗan samu lafiya. Kuɗin nan ma na ma asibitin ya suka ƙare gaba ɗaya a asibitin.
Kuɗin da kake da shi?
Eh.
To.
Ya suka ƙare a asibitin. To da su kuɗin suka ƙare shikenan daga baya sai ya kira ni. Ya zo dai ya duba ni ma ya kira ni ya jikin, na ce da sauƙi zan ma fito rana kaza, ya ce to. Sai ya fito. Sai na fito.
Ka fito.
Na ci gaba da aiki still dai rashin lafiyar dai ba. Ƙarshe a asibitin da na koma asibiti bayan nan sun ce rana kaza na koma. Da na koma suka tambaye ni wanne irin aiki nake yi. Sai na faɗa musu suka ce so samu na daina aikin.
Ka daina aikin?
Eh, sai na ce ba zai yiwu ba.
Ka ce wa likitan?
Eh. Eh. Suka ce ba zai yiwu ba, eh to aikin amma akwai wahala sosai, na ce eh, suka ce to ka rage. Suka ce na rage, na ce to. Sai na dawo, da na dawo ina tunanin ban san ta ya zan faɗa akan an ce na daina aikin nan ba.
Ka rage aikin ma.
Kuma ni ma ina ganin yanda nake taimaka mai tunda ina aikin wajen mutum biyu zuwa uku. Idan aka ce na bar gun dole ya ɗauko wannan biyun ko uku dole a su mai wannan aikin.
Kai kuma so kake ka taimaka masa.
Kuma so nake in taimaka mai tunda shi ma ya taimake ni. To sai na kuma da na dawo dai sai na rage aikin gaskiya. Sai ya zama ban dai ce mai ga dalili ba amma sai na rage aikin ba kowane aiki nake yi ba.
To.
Da ko bai sa ni aiki ba nake yi. In an ɗauke wuta ma aiki ne nake ƙirƙiro kaina. In haɗa wancan ba na zauna dai ba na zama in naje kamfanin. To sai na rage aikin. In dai bai ce na yi wancan ba ba zan yi ba. Sai abubuwan suka fara canzawa daga nan sai yake ganin kamar na tsiro da wani abu daban kaza ana haka. To ana haka Eh, rashin lafiya.
Duk sanadiyan wannan rashin lafiya.
Kuma ni ban iya ce mai ga dalili ba. Amma dai canzawa ya san na canza ba na mai abin da nake mai da. Kuma shi bai iya tsaya ya tambaye ni me dalili ba. Shi ma dai kawai dai yana ganin abin da nake ba jin daɗi.
Haka.
To an muna haka Aka ci gaba da tafiya dai haka.
Amma shi a lokacin an gaya mai cewar ga abin da ke damun ka, ciwon hanta?
Eh, an faɗa mai.
Ya zo ya maka sannu ko ya ɗan baka wani abu haka na ya ɗan rage maka kuɗin rashin lafiya?
Eh, gaskiya dai yana akwai abubuwan da yawa ma in ko ba rashin lafiya ba in na ce kaza ina buƙata yana iya yi.
Eh.
To rashin lafiyan ma ko nawa aka kashe in na ce mai zai ba da, sai dai in ban ce mai ba. Zan ba da.
Amma dai sai ka fuskanci akwai ɗan rashin fahimta, kai ka kasa fitowa ka gaya masa ga abin da yake damun ka kuma ga abin da aka gaya maka a asibiti. Shi kuma bai tambaye ka ba.
Bai tambaye ni ba. Sai daga baya nake fahimta, da inda na fara fahimta lokacin da na karɓi kuɗi.
Eh. Mm.
Akwai wani lokacin kawai ina rashin lafiya ina kwance a ɗaki. Shago ne a gidan ina kwance.
Haka.
Kawai sai na ji ina kuka, ban san dalili dai da za a tambaye ni dalili ban sani ba kawai na Eh.
Dalilin da ya sa kake kuka?
To Allah sai aka turo yaro kamar aka tari me zai zo yi, sai ya zo ya ganni sai ya je ya faɗa. To akwai wannan 'ya'yan gidan ya wannan 'ya'yan gidan da suke gidan suna gidan aurensu ma zuwa suka yi.
To. Eh.
He suka fito suka zo suka kama ni. Muka je gidan suka tambaye ni me ya same ni. Na ce ban sani ba.
Mm.
Sai suka ce me nake so? Na ce ni dai yanzu ina son na je gida.
Mm.
Sai suka ce kana so ka je gida? Eh. To shikenan yanda za a yi. To kaga haka kawai a ce mai za ka je gida shi ma ba zai yiwu ba. Kawai sai ƙarshe aka ce mai to tun daga matsalar da take damuna zan je na amin magani.
A gida.
Eh, babanmu ya ce akwai maganin da za a mun zan je ne.
Mm.
Kawai sai na tafi. To lokacin da zan tafi da magani an rubuto min magani sai na je na karɓi kuɗin magani.
Ka tafi can ka koma Yobe.
Sai na siya.
Mm. Mm.
Sai na karɓi kuɗi da zan yi kuɗin mota a gun shi.
To.
Sai na karɓa na tafi.
To.
To da na je har da na je ma ya kira babanmu yake cewa an yi maganin an yi waye, kuma babanmu bai fahimci ma me ba. Tunda shi dai kawai gani na zo kuma
Shi babanku da ka je ba ka yi mashi bayanin ga abin da ya faru ba?
an faɗa mai ga abin da ya faru tunda ita matar babanmu da ya faɗa mata ma cewa ya kuka har dare tana kuka.
Na rashin lafiya. Matar babanku a can ɗin?
Eh, eh, a can.
A'a, yanzu soyayya ce sosai kenan.
Ta daban ma, ta daban ce soyayya.
Soyayya ta daban. Wannan rigimar da menene da ziga mahaifinku duk ta daina.
Duk babu.
Tai ta kuka.
Eh, in yau
To kai da a nan ɗin, ai yi mu mai sauraro bayani, a nan ɗin da kake ɗan samun kuɗi ita ma kana ɗan mata aike ne?
wallahi ban taɓa ba.
Baka taɓa mata aiken ba.
Bana son na mata in dai ba dole ba ko in ta ce na mata ko abu ya kama zan yi, zan yi.
Mm.
Amma bana mata. Ni wani lokacin in na yi abu ma na yi wa ɗan 'ya'yanta abu in ta ji daɗi haushi nake ji.
A lokacin ma?
A lokacin.
To 'ya'yan nata kana musu?
Ba abin da na fasa musu. Sai duk yanayin samu na yanayin abin da nake musu.
Amma kamar me da me kake musu?
Kamar karatun, kamar kula da karatun nan da uniform da waye da wani buƙatu.
Karatun boko?
Eh, da uniform da wani buƙatunsu in suka tsaya uzuri, kayan sallah in suna so baba ya musu kala kaza daban su ga kalar da suke so in ina da shi zan musu.
To. Mm.
Kuɗin me komai zan musu.
Amma kuma ka ce kai in ma ta ji daɗi ba ka so.
Bana so. Don akwai lokacin da zan je garin take ta murna ɗanta zai zo take faɗa.
Ah, alfahari ba ake da kai.
Alfahari take ɗanta zai zo. To akwai ƙanwarta.
To ko dai an ga ɗa ne ya ɗan fara samun kansa.
Eh, eh, akwai ƙanwarta.
To.
Ƙanwarta ce sai take ce min, "Ah, ashe za ka zo wance take cewa ɗanta zai zo." Na ce ɗanta i wane? Sai na ambaci wannan ɗan nata.
Eh.
Sai ta ce a'a kai, na ce a'a wallahi ba ta haife ni ba ni.
A'a.
Ya ta ce wallahi ka eh, sai ai yadda ta ce ka yi daidai.
To kai da kake cewa kana gudun magana?
Ita mata ta san me ya faru.
Eh.
Ta san me ya faru. Ita ma in shaidan nan da ake kirawo ƙanwar babanmu ita ma lokacin ya an kirawo ƙanwarta ta zo sasanci eh, saboda ta sha zuwa mata.
Eh. A wajen sulhu.
Ita ma da ta je ta matar gidan da ta je ita ma uwar amarya ce a wani gidan.
Eh.
Akwai lokacin da ta zo ta sasanci ma ta ce wannan atamfar da take jikina ɗan miji ne ɗinka min. Ta ce idan na mai abin da kike mai zai mun.
Take faɗa.
Eh, ta ce to lokacin da na zo 'ya'yanta ƙanana ne, ta ce su ne manya. In na yi girki ajiye tukunya nake su zo su. Ba na zuba musu abinci ma kowa na ajiye tukunya zo iba ya gaba.
Mm. Mm.
Take faffaɗa mata dai a wancan lokacin. To yi ne da na yi wannan maganar ba ta ji haushi ba. Ta ce ita ta ce wannan gaskiya ka faɗa.
Amma ba ka ganin kuma kamar ita ƙila ta sauko za a ce kai kuma ka fiye riƙo?
Eh, da yawa akwai mutanen da suke faɗa haka daga baya da yawa da yawa yau da gobe ne dai a raina na iya daina faɗan magana amma ba wai ya bar raina ba, ba wai ya bar zuciyata ba.
Eh, ba ya kana yana cikin zuciyarka.
Yana cikin zuciyata amma dai da mutane yau in na ce kaza gobe in na ce kaza.
Ai gashi an ce kai za an ce ba ka da lafiya wataƙila tunaninta za ka mutu sai kuka take.
Eh, su tunanin abin da ya tara mata hankali ma da na zo ni, da ta samu sauƙi da na zo akwai wani ƙaninta, eh, da na zo ni.
Da ka samu sauƙi dai. To ai ka ce da ta samu sauƙi.
Da ta samu sauƙin tashin hankalin.
Tashin hankalin baka da lafiya.
Eh, da na je garin shi babanmu ce mai aka ce mata ya ƙoda. To kuma sai da na je na ce mata hanta ita ta samu sauƙin akan ana warkewa ai. Amma akwai amma ƙoda da tsadar rayuwa da waye, ga ƙaninta akwai ɗan uwanta da ya rasu.
Ita hanta. Haka.
Sakamako ya sa ta kuka, ta ce to in wannan ne ai da sauƙi ne. Ta tashi ta ɗauko, a lokacin aka siyo manja, ba manja a gidan ma, aka mun girki da shi, ba duk abin da nake so a yi wannan a yi wannan haka.